Shin idan Ganduje ya halarci taron tattaunawa da 'yan takarkarin gwamna na Kano da BBC ta shirya, me zai ce idan aka yi masa tambaya akan daloli?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A ranar 31 ga wannan wata, BBC za ta tattauna da 'yan takarkarin gwamna na Kano, ciki kuma har da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma babban abin tambaya a nan shine, idan aka yi masa tambaya akan makudan dalolin da ake zarginsa da su, me zai ce wa masu sauraro akan haka?
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Amma daga wata majiya mai tushe, jaridar Hausa Trust ta jiyo cewa Gandujan ba lalle ya amsa wannan gayyata ba, sai dai ya tura wakili zuwa wannan gagarumar tattaunawa, ciki ko har da wata mace wacce ita ma ta tsaya takarar gwamna a Kano.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Akan wannan dalilai mun tattauna da al'umma maza da mata na jihar Kano. Mafi yawancinsu sun bayyana cewa muddin mai girma gwamnan nasu bai halarci wannan tattaunawa ba, to tabbas ya ba su kunya.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Idan ba ku manta ba, kusan watanni 3 da suka wuce siyasar Kano ta ɗau amo akan zargin da ake gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan batun zargin karɓar rashawa da cin hanci a wajen duk wanda aka ba wa kwangila a jihar.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Amma gwamnan da kuma mukarrabansa sun musanta wannan zargi. Ana cikin haka kuma a makon da ya wuce muka ji cewa gwamnan ya karɓe duk wata kwangila da ya bawa wayannan kamfanoni da sunansu ya fito a cikin wannan faifan bidiyo.